Jamhuriyar Nijar ta ba da tabbacin ɗaukar matakan kare hakkin dukkan waɗanda matakin rufe kamfanin Cominak mai ayyukan haƙar ƙarfe uranium a jihar Agadez ya shafa, bayan da a ƙarshen makon jiya ƙungiyar fararen hula a yankin suka koka game da abin da suka kira wai an ci moriyar ganga. A taron manema labaru da ta kira a birnin Yamai, ministan ma'adinai Hajiya Hadiza Alhussaini ta buƙaci haɗin kan ƙungiyoyin fafutuka don ganin komai ya gudana cikin yanayin fahimtar juna.
Lalle Cominak kamfani ne da aka girka yau ya shekara 40. Yanzu an kai a lokacin da yanzu in an gina ma abin da yasa aka ƙawata ba a samun shi isasshe mai unhwani da ake iya huddowa a sa kasuwa kowa ya samu albarkacin shi. Shi yasa aka ce Cominak ta kai iyaka rayuwarta. Kenan da yake ta kai iyaka rayuwarta, mai adda saura? Sai a duba a gani matakan da ya kamata a ɗauka na a samu a yi ruhewarta a cikin ƙa'ida. Don kun san uranium na cikin abubuwan da ake cewa da ke iya kawo lahani a huska lahiyar jikin mutane da busashe da ma wurin zama. Don saboda shi abu ne da ake bi sai da sai. In kilo guda ka hudda, sai ka bayyana da ka hudda kilo guda, kuma sai ka gayi da kaka yi da shi. Kenan abun da kai ka sani, yalla wannan bai san shi ba, wannan ya san shi. To wannan canza miliyan shine ke sawa a daidaita a bi hanyar da ya kamata. To shine muka so su kama 'yan warar hula na Arlit ya zamanto za su bin wannan hanya. Da duk abin da ake yi tun lokacin ana aikin da su ake, kuma yanzu duka su da ake da su ake, ba a ware su ba. To me zai hana in suna da wata shawara su kawo muna ita? Gwamnati shine mai kiyayewa da zamantakewa kowa. Kana ciki baka ciki, dole ne a tsaya a kwatanta a gani da duk aikin da ake in ana yin shi a cikin an kiyaye da lahiyar al'umma.
Ministar ma'adinai ta jamhuriyar Nijar kenan, Hajiya Hadiza Alhussaini.